Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Maryam Bugaje ga labaran duniya taƙaice.
Ƙasar Japan suna tuna shekaru 5 tun da aka yi girgizan ƙasar da ta haddasa mummunar igiyar ruwa da ake kira tsunami, wadda ta kashe mutane 18,000. A ƙasar Myanmar, tsohon ma'aikacin gwamnati Htin Kyaw, wadda Aung San Suu Kyi ta zaɓa, ya lashe zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasa. 'Yan gudun hijira sun yi kokowa da juna wajen karɓar abincin agaji a iyakar Girka da Macedonia sa'ad da rayuwa ke ta ci gaba da lalacewa a wannan sansani. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Ban Ki-moon ya ce dole sai an yanke shawarar ɗaukar babban mataki don kawo ƙarshen fyaɗe da dakarun samar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ke aikatawa. Wata kotun ɗaukaka ƙara a Faransa ta kawar da takaita tafiye-tafiyen da aka kakaba ma ɗan wasan ƙwallon ƙafa Karim Benzema saboda wani abin fallasa da ya shafi fidda wani bidiyo na batsa.
Can labaran duniya kenan, sai mun sake dawowa.